Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sako zan tura shi ga Mitu Baban Fele, kai da Musa Yaro da Mandula Sarkin Rawa. Kai Mitu Baban Fele uba kake gare su. Kai kuma Mandula uba kake ga Musa Yaro. Fiye da shekara sha na san da wannan. Na san wasu daga cikin ku, na san naku, na san har ka dai gani. Wannan sako ne zan tura mishi kai tsaye, ku yi masa sharin saman Mandula da wannan Mitu Baban Fele. Idan ba ku hana Musa Yaro ba ya zo da wannan 'yan Kano ɗin, na rantse da Allah iyayenku da ƴan uwanku za ku ta ganin su muna ɗora musu ket. Wallahi muna ɗora su a wannan live ɗin. Mu fa akan ƙasar mu ba mu da hankali. Wallahi ba mu da ilimi, ba mu da jinƙai, ba mu da tausayi akan gana mu akan ƙasar mu. Mu gaya muku gaskiya. Zaman kuma ƴan ƙasa ne, amma ba ku da kishin da mu muke da akan ƙasar mu. Mu fa yadda muke kallon kanmu, muna kallon ƙasar mu kaf ɗin ƙasashen Asia da Afirka babu mutane masu daraja ire-iren ƙasar mu, ire-iren ƴan ƙasar mu da mu. Yadda muke ɗaukar kanmu. Shi yasa kuke gani in mutum ba zai ja mana daraja ba a ƙasar mu, to kai zubar mana daraja. Komai za mu iya aikata mutum. Ni lokacin da Musa ka amshi wannan tallar, ana shirin a da yanzu ne, da yanzu ku fa yan Nijar da kuke kare wannan Musan, da yanzu maganar da ake ciki ne, to kawai kyauta ne abba za ka yi mai gaba. Dan banza shi ya hana wanga da kuke ganin shi. Shine Cote d'Ivoire, shine ina dan banza dan yunwa. Da kyar kai in tsatsan su Mandula ne, da kyar. Da kyar in ba ai haka haka da kyar dan shege aka samu ka. Kin kai zaman ka kullun kana gala gidan Najeriya. A Najeriya kana gidan gala. Na rantse da Allah wannan wasa idan ba tsaida ta ba. Kai mu ba za mu bakin kai ka mu hasada ba, za mu muka hasada ba, ka zo kai wasan. Ka ɗauko wata 'yan Nijar ka zo da ita cikin ƙasan, ba mu hana ka ba. Amma kar ka ɗauko mun wasu 'yan Kano can. Kawai shine magana fakat, kawai magana guda. Idan hukun ya ji jiki ya tsira Musa Yaro. Na rantse da Allah da ya halice ni, Ali Nuhu, in ka biyo Musa Yaro da abin da ya faru da kai babu ruwan. Na rantse da Allah idan ka koma lafiya shege niki kuma ka taho. Hukumar ƙasar mu sun buɗe da ka bakin su a yau a live din wasu su yi magana ba ruwansu da abin da ya faru da kai. Mu gaya ma gaskiya ne, ba uban da zai tare ka in ka zo ƙasa. Su ma ya san kishin ƙasa. In ka yi garrama kuma dan Allah ka taho. Ka zo da 'yan tula tula 'yan gadon ka gani. Mu da ke kokowa dan uban mutum. Ku taho dan Allah da Annabi. Mutane ne masu daraja waɗanda sai an bincika cikin ƙasashe, sai an bincika da kyal cikin manya-manyan ƙasashe a samu mutum ɗaya mai daraja irin ɗan Nijar. Kar ku zubda mana daraja. Wannan shine magana gaskiya. Mu muna kallon kanmu a mutane masu daraja. Kallon kanmu ma muke kamar zamanin da, kamar sahabbai muke kallon kanmu. Kar ku zubda mana daraja. Idan ba haka ba wallahi za mu yi muku iskanci. Wallahi za mu yi muku iskanci. In kun yi gardama kuma dan Allah da Annabi kai ka taho. Ka ɗauko shi dan Allah ka taho. Yara kawai shine magana. In kunne ya ji ganga jiki ta tsira. In mutum ya yi gardama yana ɗaukan mu mahaukatan surutu muke, dan Allah Ali Nuhu ka taho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, la famille, barka ku da wayewa wannan safiya ta yau. A yau muna Talata 17 ga wata na uku, miladiyar shekara 2026. Kamar yadda da kuka sani, sunana Ibrahim Abuba. Wannan bidiyo zai yin ta ne musamman zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar, musamman 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa, da mayanmu, da waɗanda suke suna sauraron mu. Da Allah ku yi mana shari'a jama'a tsakani da Allah. Zai yi magana dangane da wanda ya fara posta cewa Ali Nuhu zai zauwa Nijar, kada a yarda a ba shi dama shi zo, su ba su buƙatar zawa Ali Nuhu Nijar. Sai ya laɓe ga cewa ai lokacin da an kai kudeta Ali Nuhu ya ce bai zauwa Nijar, kuma duk wanda ya zo cikin 'yan Kannywood ba da yawu ne ba. To daman na hito na yi bidiyo na ce to shi kawo muna hujja, idan ya kawo muna hujja za mu iya kama mai gwagwarmayar ka Ali Nuhu ya zaka Nijar. Ni wallahi wannan bawan Allah ban san shi ba. Wallahi ran nan tsal ni ga bidiyo itai. Ran nan ɗaya ni ga bidiyo itai. Kuma na nemi shi kawo mana bidiyo kin. To amma na ga mutane sun hau wasu har commentaire suke rubuta min nawa an ka bani, nawa an kai kaza. Shi yanzu hakan gana kawai za mu karewa mu babu dalilin da wai wato zaka ganin gaskiya ka yi magana bisa kan ƙasar ka Nijar. To dalili na shine da nace a mu bincika, kuma nace mutane kar su yi saurin hawan irin waɗannan magunguna har su bincika su tabbatar da ainihin gaskiyar magana, sannan su yi magana bisa kai gare ta ko kuma su yi kira. Ashe ga dalili. Ashe shi wannan bawan Allah Lalle tabbat a kwanan baya na ga lokacin da an ka sa kamfanunukan Airtel gaba da 'yan kamfanunuka dai na layi dai gaba, da Airtel da Moov da Orange, aka sa su gaba bisa kan sai sun rage matalakawa tsadan mega ko kuma rashin kyawun aikin ingancinsu. Na ga lokacin da an kai wannan gwagwarmaya. Ashe wai wannan lokacin an nemi Musa Yaro shi zo a yi wannan gwagwarmaya tare da shi. Shi kuma ya ce musu shi Orange, ɗaya daga cikin 'yan kamfanonuka na sadarwa wadda ake cewa Zamani Telecom ko kuma Orange, ya ce ta ɗauke shi shine a wakilinsu wanda zai kama musu, tunda shi kamfani shina da wani tsari, dole sai ya yi wani abu wanda zai kiran jama'a su karkato hankalinsu gare shi, sannan shi gaya musu kyawun kayayyaki ne da kuma me yake so ga mutane da kuma mi incin mutane gare shi. Yanzu ya ce musu kamfani sun ɗauke shi wannan aiki na Orange, kenan bai iya tahowa kuma shi kama muku, kuma alhali waɗance ne shi bisa kan sana'a tana sun ka ɗauke shi aiki kuma suka biya ne biya mai kyau. Yanzu dai ya ce musu baya iya kama cikin wancan wuri, ga dalili ne shi yasa sun ka ɗauki adawa da shi. Tun wannan lokaci an kashe Musa Yaro, an kai ta ɓacin uwaye ne, an kai ta ɓacin uwaye ne, duka mun gani. Ai yanzu gashi can ya tashi ya talla Orange. Ina jin lokacin tawo ne zo ko ina na dai ba na tune, na ga dai lokacin da an kai ɓaci ne. To ashe jiya da ni hira da Musa Yaro sai ya kwatanta min, ashe shi wanda ya hito ya yaƙi cewa ka Ali Nuhu ya zo. Idan kun lura hoton da Musa Yaro ya posta ya yi publier na cewa zai wasa, kuma Ali Nuhu ya gayyaci Ali Nuhu shi zo. Da ya gayyaci Ali Nuhu, ba dan Ali Nuhu shi zo shi ta rawa na ba Nijar, a'a, ya gayyace shi ne saboda shi mai gidan shi ne, shi ne ya kama mishi ya kai inda ya kai yau. Har shi Musa Yaro shi na tunanin cewa shi wani abu ne Nijar wanda yana iya kira ga matasa su saurara. Kuma wannan kira da an kai kuma ƙarƙashin gwamnati ya yarda, kuma gwamnatin ma zai iya zuwa ko shi tura wakilai su ga albarkacin bakin su domin a samu a kwantar da 'yan Nijar da hankali, kuma su ma a yi ƙoƙari yadda kamfani ga iya biyan Musa Yaro shi zo shi mai wasa. Shi ma gwamnati zai iya so ka tashi buƙata na wannan wuri, shi ma ya zo ko wakili ne ya zo ya yi hekuwa ya gaya ma jama'a ga abubuwan da ya ƙawata, ga abubuwan da ya ƙawata a kiyaye, tun da ita sensibilisation ba ta karewa. Ashe wanga shi na a dalili. To har yanzu muna nan akan bakanmu, a hiddo mana hujjojin da aka cewa akwai su ga Ali Nuhu. Mu idan ba a hiddo su ba, mu an cuta mana. Kenan a hiddo waɗannan dalilai mu ji su. Dalilai ne waɗanda sun ka ƙawata a ce a kawo hujja da su ko a yi shari'a da su ko kuma a kan Ali Nuhu in ya zo ko kuma a hana mu Ali Nuhu zawwa komi. Wannan mai buƙata mu muna da ita, wannan bai kai ba sai an kana su hukan mu dala nawa an ka bamu. Mu wallahi tsakani da Allah muna yin aikin gane saboda ƙasa, kuma mu da ka gane mu ka san cewa wallahi mun dogara da kanmu, nema na muka yi namu na kanmu. Ni ban dogara da wani mai gida shi bani ba ko kuma wani shi muƙami, a'a, ni zuciyata bata mutu ba wannan wuri. Ni abin da nake so ni in tahi in yi fama dan kaina, in sama ma kaina abin da ni ci, in sama ma wani, kuma in yi ƙoƙari in aza ɗiyana ni ma bisa ga turba ta ƙwarai, gobe su ma su tashi su yi kokowa a matsayin su na yara. Ni a yadda Musa Yaro ya yi gwagwarmayar rayuwa ta har ya kai wanga munzali, a gaskiya ne ni gani. Kuma ni farko ban ma san Musa Yaro ya gayyace shi ba, wallahi wallahi ban sani ba. In kun lura ta hoton shine wanda Musa Yaro ya yi publier. To yanzu tsakaninku da Allah da haka za mu ci gaba? Tsakaninku da Allah da haka za mu ci gaba da yi ma junan mu hasara, da yi ma junan mu keta? Da wani abu ya haɗa ka da ɗan uwanka, shi kenan sai ka komo ka hekwa ka kire jama'a ka ce kaza. Dan me bai nuna muku cewa Musa Yaro ne ya gayyace shi ba? Ai ya kamata shiga muku cewa Musa Yaro ne ya gayyace shi. Ashe ni sai jiya ne sai ni gane ashe hoton da ya fasta ma shine wanda Musa Yaro ya fasta. Kenan ya san Musa Yaro na ya gayyato, tunda har ya ga talla har ya yi komi. Jama'a, mu ringa yi mu junan mu adalci. Jama'a, mu ringa yi mu junan mu adalci. Amma kaga mutane yanzu muna cikin lokacin tashin hankali, Union European ta samu gaba. Ku kuna za ku Union European talla. Su sun kai magana su su take shahuwa, mu babu abin da za ta shahuwa gare mu. Minister in cikin gida ya yi bayani, in tursasa zawwa neman Bazoum za su yi, sai dai su iske gawa tai. Kuma mu muna bisa kan wannan baka. Don haka mu ba mu yi ma Union Européenne talla, mu ba mu kiran ƴan uwanmu mu sa musu tsoro cikin zukata, a'a, sai dai mu nuna musu su tsuwayyana su tashi su rirrige su kama jikinsu. In ta kama a buga a buga, bugawa za a yi, a shirye muke. Don haka kuma wasa daram, wasa daram, Musa Yaro zai yi wasa ta yi, kuma a wurin wasa ta yi za ku gani maiya za su zuwa kamar yadda aka saba. In ta kama shugaban ƙasa ma shi je can zai zuwa, in bata kama ba ya tura wakilai ne, tun daga ministrori na duk wakilan shi ne, kuma za su zuwa. Kuma in sun ka zo ba rawar ta kai su ba, su abin da suke so su gaya ma al'umma shine ya kai su. In ba dan wannan dalili ba, makamanci na ma baka iya gani na wurin da Musa Yaro zai wasa in zo can in zo in zama ina kallo. Amma in ta kama dole, in ina da muhimmanci in tura sako ko kuma wani abu, sai in tahi. Sai dai daga baya ai taɓaci na an gane ni kaza a matsayin ka na lattijo, kamar yadda an ka saba ai taɓacin mutum ba a san hawa ba a san sabka ba. Allah dai shi sawwaka. To jama'a, mu abin da muka kira gare ku, ku bar ganin cewa wai a'a kun yi magana farko yanzu ku janye magungunan ku abin kumiya na, ba abin kumiya bane. Shi mutum in ka yi kuskure ka gane kuskure ne, abin da ka yi ma ka tai ka bari, tunda kuna da manyan kwantoci, ku yi abin ku, ku bar kayan ku, amma ku tsaida wannan ho bai kai mu gaba. Ku tsaida, ku so junanku, ku yi ƙoƙari kuma ku inganta basirar ku, ku ƙirƙira wani abu wanda zai kan Nijar gaba, ko kuma ku ƙirƙira wani abu wanda za ku kira ga jama'a su saurara. Yau Union Européenne suna can kwancin su, su yi magana su da kwana nawa, ku kuna nan kuna ta sa ma ƴan uwanku tsoro. Ba ku da tsaro, ba ku in jiwa, ba mu da tsaro. Lahiya lau muke mu Nijar, ko tsuntsu ya gilma sai an buge shi. Hari da kuke cewa an kai hari Yamai, cikin ikon Allah, Allah ya kare mu. Kun ga abin da so za sun kai, Allah ya kare mu, addu'a ta yi aiki. An kawo hari Tawa, kun ga yadda addu'a ta yi, Allah ya kare mu. An kame har mata sai da sun ka kame ɗan ta'adda Tawa, mata ma sai da sun ka kame ɗan ta'adda Tawa. Akwai nasarar da ta wuce haka? Amma sai ku dame mu, ba mu da kwanciyar hankali, ba mu kai dai. Allah dai shi sawaka. Ni ɗan Nijar ban san ko yaushe zai wayewa ba, wallahi Allah ban san ko yaushe zai wayewa ba, shi bar aikin da bai da riba gare shi, sai dai shi karya ma kai ne guwai. Allah dai shi sawaka, Allah ya sa mu gane. Amma fa wallahi ku mai da hankalinku,